Addini ne wanda gaisuwarsa ma gaba ɗaya shine zaman lafiya ya tabbata a kanka, zaman lafiya ya tabbata a kanku, shine assalamu alaikum, aminci ake roƙa maka. Amsar gaisuwa ɗin kuma shine me? Kai ma aminci da zaman lafiya ya tabbata a kanku. Addinin daga baki ɗaya wanda ya yi addinin shine Allah, sunansa assalam, shine mai zaman lafiya. Sunansa almu'min, shi yake tabbatar da menene? Da security. Kuma addinin da makomar wanda ya yi shi a lahira, sunan inda zai shiga gidan zaman lafiya shine Darussalam, aljanna. Kuma a ce wannan addinin ba shine addinin zaman lafiya ba? Addinin da wanda aka turo da addinin yana zaune, wani sahabi ya zo gabansa, Annabi ya ce, "Me sunanka?" Ya ce, "Alharbu." Ya ce, "Alharbu?" Ya ce, "Eh." "Sunanka yaƙi?" Ya ce, "A." Sai canja masa sunan, ya ce, "Ai bai dace ba. Ta yaya za a ce sunanka yaƙi? An samu sunan Allah zaman lafiya da aminci, amma babu inda Allah ya ce sunansa mai yaƙi, babu inda ya sa wa Annabi sunan yaƙi." Addinin da ƙasar da take da mafiya yawan musulmai a duk duniya ita ce Indonesia. Musulunci ya je Indonesia, kuma Indonesia na da musulman da suka fi kowanne yawa a duniya, amma har a tarihi musulunci ya je kan kama, ba a taba zuwa koda da reza aka yaƙi wani a ƙasar ba. Musulunci ya shiga me? Da asalin saƙo ne na aminci. Malaysia, musulmai su ne majority, musulunci ya shiga ne da saƙo na me? Na aminci. India, musulunci ya shugabanci ƙasar India kusan shekara 1000, musulmai ke shugabantan India, amma har mulki ya bar hannunsu, musulmai su ne minority. Ba su tilasta wani da ƙarfi sai ya shiga addinin ba. Don me? Don sun yi imani da kowa ya zaɓi addinin da yake so. Musulunci ya mulki ƙasar Spain, shine Biladul Andalus, shekara 800 ya mulka. In ka ɗauki ɓangaren ƙasar wanda ya shafi irin wajen Madrid, wajen irin Granada, wajen irin Cordova, ka wannan mai ke bayyana mana zaman lafiya na addini. So don haka a musulunci, wuraren da addini ya karantar da yaƙi, za ka ga yana yi ne don waɗannan hikimomi guda uku da na bayyana. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan magana ne da Ƙur'ani yake mana akan yaƙi na Uhudu. Yaƙi da Uhudu shine ya biyo bayan yaƙin Badar. Waɗanda aka yi nasara a kansu su suka zo suka tsokani fiyayyen halitta a Badar. Aka yi yaƙi kuma ba su yi nasara ba. Fiyayyen halitta da sahabbai, duk da su ne 'yan kaɗan, ba su je da niyyar yaƙi ba, kuma Allah Ta'ala ya ba su nasara. Sai suka koma gida, sai suka sake shiri. Shirin da suka yi, sai suka huto da sunan yaƙi na Uhudu. To me ke faruwa? Sun yi shiri biyu. Shiri na farko na ɓangaren adadi, sun zo da adadin jama'ar da sun san ya fi ƙarfin adadin sahabbai da ke garin Madina. Shiri na biyu shine kayan aiki, makaman da suka ɗauko ya fi ƙarfin sahabbai a zahiri, sai dai gatan sahabbai suna tare da mai sama, shine Allah. Duk wanda ke tare da mai sama ba a nasara a kansa. Shi yasa kullum idan kana da wani abu, to kar ka kuskura in kana da matsala da wani ya fi ka kusanci da Allah. Duk wanda ka fi shi kusanci da Allah, ka yi maganinsa. Ba kar ka ji tsoron kowa, in dai ka san ka fi mutum kusanci da Allah, to ka gama da shi. Ko a neman aure ne, me yasa yawanci ba a nasara akan ustazai in aka je neman aure? Yanzu waɗannan aramomi da kake gani sun sha ka da sanatoci a neman aure. Allah ya sa dai ba wani sanata a ranar ko a cikin masu zuwa ko, don akwai a yafe mini. Yanzu yadda kake ga aramma, gashi ya ƙoshi da alhamdulillahi, wallahi zai wahala ku tafi neman aure da irinsu ba su yi maganin ka ba. Me dalili? Shine riƙe Allah. Shine riƙe Allah. In ka riƙe Allah, so duk abin da aka sa a gaba sai ka kasa mutum. So kar ka kuskura Abokin neman ka akan wani abu fi ka alaka mai kyau da Allah. In ka fi shi, ka gama da shi. To me ke faruwa? Sai suka fito da niyyar yakan Annabi da sahabbai. Suka zo bayan garin Madina suka yadda zango. Fiyayyen halitta shi kuma sai ya kira meeting da gaggawa, saboda duk abin da za a yi dole sai da shawari, kamar yadda Allah ya masa wasiya. Mun karanta kwana 4 da 5 da suka wuce: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Ali Imran aya ta 159. Sai tara sahabbai: yanzu ya dace mu yi? Mu zauna a gida ne su shigo mana, ko mu tare su a bayan gari? Tunda mu ba yaƙi muka yi ba, su suka kawo mana yaƙi, dole mu kare kanmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugabancin da ya yi, shi ne malaminsu, shi ne limaminsu, shi yake koya musu ƙur'ani. Ba ma shi yake koya musu hadisi ba, shi ne source of hadisin gabaki ɗaya, shi ne likitansu sahabbai, shi yake musu sulhun aure, shi yake kula da su. Sannan kuma shi ne shugabansu na executive arm of government a Madina gaba ɗaya, shi ne shugabansu na judiciary, shi ne shugabansu na legislative arm of government gaba ɗaya. Shi Annabi duk shi ne shugaban. Ai Annabi ba wa'azi kaɗai yayi ba, shugabanci yayi. Bai wa'azi kaɗai ba. Ai shi wa'azi theory ne, shugabanci kuma menene? Practice ne. Kana yi practical ne. So shi duka biyu ya yi, in theory and in practice. Kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, a Najeriya ya yi in theory, ya karantar da malamai, ya karantar da mutane, ya ba su tuta, ya ce theory da kuka yi karatu, to ku je ku yi practice. Ya ba wa Malam Modi Malam Sambo. A Kano wa aka bawa? Malam Suleimanu. Ya kuke tsayawa ne? A Katsina wa aka bawa? Umaru me Dallaji. Allah ya muku albarka. Sannan a Kazaure wa aka bawa? Sai kuma ina? Ok, sai nan Neja wa aka bawa? Malam Nufe ko? Wa aka bawa? Malam Dembo ko? Sai Ilorin, Malam Alimi ko Sale Alimi. Waɗannan su ne. To kaga Ɗan Fodiyo da ya zo ya karantar da addini, bai tsaya nan ba, sai kuma ya ba su me? Sai ba su shugabanci. Shine theory and practice. Mafhum? Tayyib. Da aka fiyayyen halitta sai haɗa meeting ɗin sahabbai, sai ya ce musu, to ga abin da ke faruwa, za mu zauna a gari ne su kawo hari, ko kuma mu je bayan gari mu kare kanmu? Sai aka rabu biyu. Wasu suka ce mu zauna a gari, wasu suka ce a'a. Matasa sai suka rinjayar da cewa gaskiya mu fita bayan gari, in aka shigo gidanka aka faɗa da kai, an gama da kai, gara ka je ƙofar gida a yi a can. Sai fiyayyen halitta ya karkata ga wannan, sai aka fita bayan gari. To shine hikimar fita. Ana fita bayan gari da ikon Allah, Sai ya fara tsara sahabbai a meeting din a yadda za a yi. Ya fi su makiya sun zo da kusan mutum 3,000 da yan kai, shi kuma dai da ɗan dabarbaru haka da diban matasa da dattawan da za su iya fita, aka nemi kusan mutum 1,000, sai aka fita bayan gari a je a same su. Ga wanda ya taɓa yin aikin haji ya san inda dutsen Uhudu yake. Sai ka ɗan fito a bayan garin Madina, amma yanzu ya zama kamar cikin gari saboda gine-gine, kuma gari ya bunƙasa, za ka ga akwai gidaje hatta a wurin. To shine me ke faruwa, sai fito da sahabbai wurin. To sai fara tsara su, yana cewa wane ku ku tsaya daga nan, wane ku tsaya a kan can, ku wannan ɓangaren ku tsaya daga waje kaza. Wannan shine a yaƙi da ake ce masa tactical formation. Military sukan ce masa tactical formation ko tactical order. To shine fiyayyen halitta yake, shine cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, yana ta jera su. Shine planning and strategy na yaƙi. Akwai military operation, akwai military strategy. Ku tsaya nan, kai ku tsaya. Sai ya ɗauki kamar mutane 50, sai ya ɗora su akan dutse. Da matakai da ya shafi a ce ko kinetic, shi ake cewa fire power. Akwai abin da ake kira mobility, akwai abin da ake kira security and protection ko security and or protection. Tactical formation shine wa idh gadauta, lokacin da ka fito da safe. Imamul Baidawi a tafsirinsa ƙarƙashin ayan ya ce gadauta daga alghada ne wal ashi. Alghada shine fitowa da tsara yaƙin. Yaƙin bai faru ba sai da rana, amma tactical formation tun da safe ya fara, tun da ba shirin yaƙi ya ba, hari aka kawo masa da manufar ya kare kansa, self defense ne nasu da iyalansu da makamantansu. Mafhum? Tayyib. Don haka sai yake wannan tactical formation. To gadauta min ahalika, da ka fito daga wurin iyalanka, ya fito daga ɗakin Nana Aisha ne radiyallahu anha. Wannan ƙur'ani ya ƙara rattaba matakin dukkan iyalan fiyayyen halitta, wa khususan iyalin da ya fito a wajenta, da ya ce wa idh gadauta min ahalika. Wannan yana ishara daga gidansa, musamman ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijon arziki, as-siddiqa bintu Siddiq, dattijuwa mai gaskiya, 'yar gidan dattijo mai gaskiya. Irin waɗannan in kaji an ce irin dattawan nan, ai wani akwai dattaku. To tun a zamanin sahabbai irin su Abubakar Siddiq ne. Shi a musuluncin an ce tsoho ba yabo ba ne, amma an ce dattijo ne wane, to dattaku hali ne. Wani shekaransa 15 amma akwai halin dattaku. Wani ya kai 90 amma bai da halin dattaku. To shi yasa irin su Nana Aisha, su Abubakar Siddiq, musulmi na kware bai kiran su sai da alheri. Ba ma zagin su, ba ma aibata su, kuma ba ma goyon bayan a zage su. Kuma ƙaunarsu da muke yi kullum muna bayyana ta, mukan roƙi Allah ya sa mu a damshinsu. Amma mai zagin su kuma sai ga tsoro yake ji ya bayyana ma shi ga aƙidarsa. Allah ya kare mu. Allah ya sani muna son su, muna ƙaunar su, mun amince suna kuskure, amma kuma alkhairansu ya yi wa kurakuran fintinkau, kuma Allah ya yafe musu kuskuren, kuma tun a duniya ya ba su aljanna. Don haka wa idh gadauta min ahalika, a lokacin da ka fito daga ɗakin iyalinka, daga gidanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana wannan tactical formation or tactical order a filin daga, maqa'ida lil qital, a wuraren zama na yaƙi da strategy da kake yi, saboda yaƙi ba a yin sa sai da strategy. Kuma Allah da kansa shi da baya kuskure, duk abin da Allah ta'ala ya za ga akwai planning and strategy. Is necessary ya zama duk abin da muke muna da planning, muna da strategy a cikinsa. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Kowane abu, wannan Suratul Qamar aya ta nawa? Ta 49. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi ne da planning mai kyau. Allah da kansa san da ya planning. Shi yasa masana management sukan ce, "Whoever fails to plan, he plans to fail." Dukkan mutumin da ya failing ya yi planning, to ya yi planning don ya yi failing ne. A ka'ida duk abin da yake mu zama mutane ne masu tsari. Ko shugabanci kake da shi a ƙauye, a gari, a jiha, a ƙasa, dole ya zama kana da planning, kana da policy da ka tsara, kana da developmental plan, wanda na tabbatar alhamdulillah jihohi da dama akwai su. Na san Borno sun yi developmental plan na jihar na shekaru da yawa, na yi attending. Jihar Gombe an yi, na yi attending. So duk wanda yana da tsari, shine planning, ya zama yaya za a tsara ci gaban jiha, ba na shekara ɗaya ba ko biyu, shekara 10, shekara 20. Duk time da aka ga bukatan a yi reviewing, a ƙara wasu ideas, ana iya yi. So duk wannan iya da muhimmanci don ci gaban al'umma. To ko a harka na addini sai da haka, ya zama masallatai, ya zama muna da planning. Ba haka ake zube kara zube mu yi salloli guda biyar mu watse ba. Me muke so mu ci? In masallacinmu na so ya samar da makaranta, wace irin makaranta? Makarantar science ne? Eh. Shekara nawa muke so mu gina science secondary school? Shekara nawa muke so mu gina kaza da kaza? Shekara nawa muke so mu yi kaza? Marayu nawa muke buƙata mu yi sponsoring a shekaran farko? Nawa muke so a shekara na kaza? Waɗannan irin abubuwa na tsari mu zama muna da su. In ana strategy, ana planning, da haka ake nasara. In ka ɗauki manya-manyan institutions na duniya, za ka ga daga masallatai aka same su. Ina nufin universities. Jami'ar farko a duk duniya masallaci ya yi ta, Jami'atul Qarawiyyin. Masallaci ne a ƙasa ta ina? Ta Morocco. Mace Fatimatul Fihiri, gado ta yi, daga kuɗin gadon ta gina masallaci. Masallacin ya samar da jami'ar farko a duk duniya, masallacinta. Jami'a ta biyu a duk duniya masallaci ya samar, ita ce Jami'atul Azhar a Egypt. Masallacin Fatimatu Zahara da aka yi nasaba gare ta shi ya samar da jami'ar. Ita ce second oldest university. Sai ta uku, Jami'atu Zaituna, tana Tunisia. Masallaci ya samar da ita, Masjidu Zaitun. Dukkaninsu fa daga masallatai aka yi the first three oldest universities a duk duniya. Duk duniya waɗannan su ne. Kuma UNESCO sun tabbatar da cewa misali irin Azhar, irin Qarawiyyin da ke Morocco, su ne na farko a duniya misali. Sai fa bayan nan da shekaru da dama aka yi jami'ar farko a Europe, ita ce University of Bologna, Italy. Bayan shekaru da yawa Ingila suka yi jami'a ta Oxford. Sai kuma khirrijai na Oxford, wato graduates, suka yi Cambridge. Sai bayan sama da shekara 100 wanda suka gama a Cambridge suka je suka yi jami'ar farko, Harvard University a America. Ke sa ake kiran anguwar ma Cambridge. Wato Muslim world suna da jami'a ɗaya, biyu, uku shekaru da dama da wayewan university gabanin Turawa masu san menene jami'a. Me dalili? Saboda tasirin planning and strategy. Shi yasa duk abin da muke, mu zama mutane masu tsari, kar mu zauna kara zube. In akwai tsari da kyakkyawar manufa, to aikin baya lalacewa. Tsari da kyakkyawar manufa, ya zama manufar mu na da kyau, muna da tsari na commitment to aiki, za mu yi nasara insha Allah ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne. Don haka Allah ta'ala yana ji, jinsa ba irin namu ba, don ba a kwatanta Allah da ji irin namu. To Allah ta'ala matakinsa daban. Wallahu sami, kalma nawa, sau nawa Qur'ani ya kira as-sami? Bari in gwada ku a nan. Sami'un sau nawa ya zo a Qur'ani? Na'am, Ustaz ya ce 47. Kun amince? Suna iya kai haka, amma asalin wanda suke ishara zuwa ga sunan Allah 45 ne, wanda su Allah suke nufi. Ina nufin wanda suke nufin Allah, wanda sunan Allah na as-sami. Alim fa da sunan Allah guda nawa ne? Saboda muhimmancin ilimi sun kai 157. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله
Hammat ta'ifatani minkum an tafshala, a lokacin da ɓangarori guda biyu daga cikin ku suka yi niyyar su watse, su rabu da ku, wallahu waliyuhuma, Allah majibincin ɓangarori guda biyu ne. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai zuwa ga Allah suke tawakkali. Mu'minai zuwa ga Allah suke me? Tawakkali. Lokacin da fiyayyen halitta ya ɗauki sahabbai kusan 1000 za su tafi Uhudu don su yi self defense, su kare garin Madina da iyalansu, 'ya'yansu da matansu, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma shine shugaban munafukai na duk duniya a zamanin. To ya dace dan gidansa a gawade ya ba ga kaza ba, sai fara sa shakku a zukatan wasu mutane, sai dawo kusan da one third, kashi ɗaya cikin uku, kusan mutum 300 sai dawo da su. Wannan yake bayyana mana mai imani yana iya kuskure, don a wanda ya da su akwai wanda muminai ne.
Abin nan ɗinka sai mun je mun nemo shi, babu shi, ya ƙare.